Ƙungiyar matasa masu neman kawo ci gaba a cikin al'umma mai suna Katsina State Youth Star Cooperative Society Limited a Turance sun raba tallafin kayan makaranta da na karatu ga ɗaliban Gafai Primary School da ke cikin birnin Katsina. Tallafin da ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi da marasa galihu za su amfana da shi. A ƙarƙashin jagorancin Comrade Salman Ahmad Gafai da yake jawabin nashi a gurin taron.
Dalilin wannan taro ba komai bane, duba da muka yi da babban mutum, uba kuma bangon al'umma, gidan al'umma jihar Katsina, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal. Mutum ne shi wanda ko da yaushe burin shi ya zai taimaki al'umma yankinsa, ya zai taimaki al'umma jihar Katsina. Duba da wannan abu, na ce to ni ma bari in yi koyi da wannan bawan Allah, mutumin kirki mai son ci gaban al'umma jihar Katsina da yankin shi. Na ce zan asasa wannan taro domin bawa mata kayan abinci da marayu kayan makaranta, sannan kuma da bawa tallafi ga ƙananan asibitoci magunguna. To alhamdulillah, wannan abu ne shine kuduri na, kuma shine kudurin wannan ƙungiya tamu mai taken Katsina State Youth Star Cooperative Society Limited.
Ya ce wannan tallafi sun raba shi ne domin taimakon al'ummar da suke rayuwa tare da su, ba don wata manufa ta siyasa ba. Taron da ya samu halartar manya-manyan baƙi, a yayin da Honorable Ali Abu Albaba, ɗan majalisa mai wakiltar Katsina ta Tsakiya a matakin jiha.
Zan kaddamar da wannan rabon waɗannan kayan abinci da magunguna, sai sai wajen wasu hidimomin da wata Allah ya sanya albarka a ciki. Waɗanda suka yi wannan shiri, Allah ya ƙara yawaita mamu irinsu, Allah ya ƙara ba su hazaƙa da ƙwarin gwiwa na yin irin wannan taimakon. Mun gode ƙwarai.
Dr. Muhammad Bara'u Tanimu Walin Kudu ya tofa albarkacin bakin shi kamar haka.
Abin da kai, kamar yadda na faɗa cikin jawabi na na baya, Allah ya sa ya zama abin da saura za su kwaikwaya. Sannan kuma inda hali a ƙaru, a ƙaru, a ƙaru, saboda abin da aka yi din yanzu ya fi na yau ma, ya ci gaba da ci gaba.
Ɗaya daga cikin eskon jam'iyyar APC.
Muna kira ga mutane, wannan hudda ce ta taimako, kuma ya kamata duk mutumin da Allah Ubangiji ya ba iko, ya ga yana da ikon yi, ya kamata ya koyi ni da wannan yaro da ya a mazaɓar Wakilin Yamma, tunda ya yi abin da ya hidda mutane kunya, kuma ya yi abin da duk mutumin da ya ɗauki abu ya ba maraya, akwai ladar da Allah Subhanahu wata'ala zai rubuta mashi. Kuma Salman ya yi ƙoƙari, kuma a mu 'yan jam'iyyar APC na Katsina Local Government, kuma mai girma chairman ya ce a bashi haƙuri ne a matsayina na wakilin shi. Muna roƙo Allah Ubangiji ka tabbatar da alheri, Allah kuma shi mamu gudunmuwa, ya tabbatar mamu da alheri. Wannan abubuwa da ya kuma, Allah ka tabbatar mashi da ladai. Ku kuma mata, a muna kiran ku, ga manyan bakinmu sun zo, ga chairman ɗinmu na ƙaramar hukumar Katsina Local Government, Aminu Ashiru, in Allah ya so ya yarda, ga ɗan takarar kansilanmu na mazaɓar Wakilin Yamma. Kila in wani ya san shi, wani bai san shi ba, zan kira shi domin in nuna maku shi, domin wannan abubuwa da kuka ga an yi, wannan matashi da ya yi ɗan jam'iyyar APC ne, ɗan jam'iyyar APC ne ya yi wannan abun saboda kishin mutane da kishin marayu da kishin talaka.
Muhammad Sani Ibrahim Kaita daga jihar Katsina a Najeriya a Hausa Bakwai TV.